الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
‘Yan uwa, yau mun haɗu a wannan yammaci na Asabar, 10 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗu a wannan gari na Milgoma domin gudanar da wa'azi wanda wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take gabatarwa. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa muna albarka a cikin wannan karatu namu da za mu yi, da kuma dukan karance-karancen da za a yi, ya sa su zama masu amfaninmu, wanda za mu yi hujja da su ba wanda za su hujja a kanmu ba.
Amin.
A maudu'in da aka bani shine dangane da abin da ya shafi muhimmancin ilimin addinin musulunci. Kusan zan ce wannan muhimmancin ilimin addinin musulunci ba a ɓoye yake ba, bayyane yake. Duk mai hankali ya san cewa lallai wannan ilimin addinin musulunci yana da matuƙar muhimmanci. Da farko, shi wannan ilimi na addinin musulunci, in muka dubi ma'anar shi, wato wani malami yana cewa abin da ake nufi da ilimin addinin musulunci shine idraku shari'atul islamiyya, riskuwar fahimtar ilimin addinin musulunci, fahimtar shari'ar musulunci. Kuma wannan fahimtar addinin musulunci nan min masadiriha al-asasiyya, wanda kuma za a fahimci wannan shari'ar musulunci daga tushen shari'ar musulunci, littattafanta, wato waɗanda suke su ne tushe, shine Alƙur'ani mai girma da sunnan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine ake ce ma ilimin addinin musulunci. Da ana magana ilimi a addinin musulunci, wannan shine ake nufi da ilimi, fahimtar shari'ar musulunci a bisa ga tushen shari'ar musulunci, littattafan da suka zama su ne tushe, su ne asasiyat, su ne ginshiƙai a addinin musulunci. Waɗannan littattafan kuma su ne littafin Allah da kuma abin da ya inganta na daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine ake ce ma ilimin addinin musulunci. Wannan ilimi yana da majal da yawa. Me majal ɗin shi? Akwai majal na aqida, tauhidi. A sannan bayan wato tauhidi akwai majal na mu'amala, sanin yadda zaka abin nan yi mu'amala, yadda zaka kulla alaka ta yau da kullum da ɗan uwanka musulmi ta fuskar kasuwanci, yarjejeniya ta bashi da wasu abubuwa na jinga da sauransu. Wannan shine abin da ya shafi mu'amala. Sannan akwai mu'amala kuma tsakanin bawa da mahaliccinsa, shi ma nan ta wannan ilimin addinin musulunci ake sanin haka. Saboda haka ɗungurungun a wannan shine su ne majal na shari'a addinin musulunci, ba ta bar komi ba ga baki ɗaya. Akhlaq, akwai majal na akhlaq wanda suka shahi ɗabi'o'i da mutum zai yi, wato ɗabi'a wadda mutum zai rayuwa da ita a cikin addinin musulunci daga inda aka haifi mutum har lokacin da ya bar duniya. To wannan majal ne wanda shari'ar musulunci take gudana. Sannan kuma ba shakka sai ya yi aiki da ilimin Addinin musulunci. So muka koma ma wato a ɓangare na farko, maksudin halittar mutum. Maksudin halittar mutum shine ya bauta ma Allah.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Na arma ya kawo mana aya wadda Allah madaukakin sarki a cikin ta ke fayyace mana maksudin halittar ɗan adam, cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Dan haka ban halicci jinsin aljani da mutum ba sai dan kawai su bauta mini. To wannan bauta ita ce maksudi na halittar ɗan adam, kuma ko shakka babu ba za ta wannan bautar ba ta kyautata sai tare da ilimi. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba ni nufin halittar bayina domin su bani wani arziki, kuma ban nuhin ban halicce su ba saboda su ciyar da ni, su bani wani rabenu ko su bunƙasar da mulki na. Inna Allaha huwa Razzaq. Allah ta'ala shine mai arziki, shine mai arzitawa, zu quwwatil matin, wanda yake da kuma cikakken ƙarfi. Shi ya wadata, amma duk abin da ba Allah ba bai wadata da kansa ba. Amma shi Allah ya wadata da kansa, bai da buƙata wajen halittunsa, amma halittunsa suna da buƙata gare shi, sannan shi bai da buƙata gare su. Saboda haka bayan Allah, wannan shine maksudin halittar ɗan adam. Kuma wannan in an halicci ɗan adam saboda wannan gaya, saboda wannan wato ainihin muradi na shigota ma Allah, ta yaya zai gane Allah ba tare da ya samu ilimi ba? Ta yaya zai gane Allah ba tare da yana da ilimin addini ba, ya gane majal na tauhidi, ya gyara da mahalicinsa? Ta yaya zai gane ya san Allah Maɗaukakin sarki, ya san kuma haƙƙin Allah a kan shi, ya san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya san haƙuƙukan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya san addinin musulunci, domin ya san me ke inganta addinin musulunci, me yake rusa addinin musulunci, saboda ya samu nasara? Saboda nasararsa ta ta'allaka ga waɗannan abubuwa guda uku. Ba mai samun nasara bai da waɗannan abubuwa guda uku. Dole ne duk wanda ya samu nasara to sai ya san mahaliccinsa Allah Maɗaukakin sarki, kuma ya san don me Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi. Sannan na biyu kuma sai ya san addinin musulunci, ya san me ke tabbatar da addinin musulunci, me yake rusa addinin musulunci. Sannan ya san kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san haƙƙin manzon Allah a kansa, me an matsayin manzon Allah, ya ake imani da manzon Allah, sannan kuma ya ake kariya ga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wajibi ne ya san shi. Saboda haka idan bai san wannan ba, ko shakka babu za a ce addininsa ko zamansa duniya bai masa amfani ba. A za mu yi waiwaye a cikin littafin Ibn al-Qayyim wanda ya samu suna Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adatain. Wannan littafi Ibn al-Qayyim ya misalta bawa musulmi, ya ce kamar matafiyi ne, don haka yana buƙatar hanya kuma yana buƙatar aiki, guzuri kenan. Ya misalta ya ce kamar ilimi a wajen ɗan adam kamar hanya ce, kuma wannan hanya idan aka gwada mu mutum ne yake so ya ce wani gari, sai ya tambaya, sai aka ce mai to ai ga hanyar zuwa gari. Wannan shine ilimi. To amma yana buƙatar ya samu guzuri, ya samu ƙarfi da zai yi tattakiya har ya cimma muradinsa. To wannan ƙarfin da guzurin shine aiki. Don haka waɗannan abubuwa guda biyu su ne ɗan adam zai samu nasara da su ta hanyar samun ingantaccen ilimi, sannan kuma da aiki da wannan ilimi. Domin kada mu manta, ibada ita ce maksudin halittarmu, amma gayanmu kuma ita ce aljanna. Kuma aljannan nan ba za a same ta ba sai an yi aiki da ilimi. Wa tilkal jannatu allati
تلك الجنة نورث من عبادنا من كان تقيا.
Na'am.
وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا.
Na'am. Wa tilka aljannatu allati uristumuha.
وتلك الجنة التي أورثتموها
Na'am. Bima kuntum ta'malun.
بما كنتم تعملون.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa tilkal jannatu allati uristumuha, wacin aljanna muna gadar da ku ita, bima kuntum ta'malun, dan abin da kuka kasance kuna yi na aiki. Da haka ilimin ɗai ba zai wadatar ba sai an yi aiki da shi. Shi yasa kamar Muhammad bin Abdul Wahhab yake gaya muna a cikin tafsirin da ya yi ma suratul Asr, yake cewa wato bawa ba zai samu nasara ba sai ya aikatar da abubuwa guda huɗu. A lokacin da Allah Maɗaukakin sarki wato ya kawo wannan sura, sai malai ƙoƙarin raba muna ita gida huɗu. Allah ta'ala ke.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya yi rantsuwa da lokaci, wanda akwai muhimmanci ga rantsuwa da lokaci, don duk abun da yake gudana yana gudana ne ta sanadiyar lokaci. Duk wanda ya samu nasara ya samu nasara saboda ta sanadiyar ya yi amfani da lokacinsa. Wanda kuma ya taɓe, shi kuma ya taɓe ta sanadiyar bai yi amfani da lokacinsa. Saboda haka akwai muhimmanci a ciki, shi yasa Allah ya rantsuwa yake cewa wal asr, ina rantsuwa da lokaci, innal insana lafi khusr, lalle tabbas jinsin ɗan adam duka yana cikin asara sai waɗannan da Allah ya ware su huɗu. Illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani. Shi yasa suka ce sai wanda suka yi imani ta hanyar ilimi, suka samu ilimi, dan ilimi shine wasita ta imani. To imani ba zai samu babu ilimi. Da haka ta hanyar ilimi ake samun imani. Illal ladina amanu wa amilus salihat, sannan suka yi ayyuka nagari. Ilimin kawai bai tsaya nan ba, sai suka ɗauki ilimin suka sa shi waƙi'iyyan, suka aiki da shi. Saboda kamar yadda wani balarabe yake cewa aiki da ilimi, aiki shi ke gaskata wato ainihin zancenka. Idan mutum ya zamana yana magana amma baya aiki, to sai ya zama aikinsa yana ƙaryace zancensa. Amma in ya zamana yana magana kuma aikinsa yana fassara abin da yake maganar nan, to wannan sai a ce ya ci nasara. Kuma wannan shi ake buƙata. Lokacin da mutum ya samu ilimi, ya san Allah Maɗaukakin sarki, ya san haƙuƙukan Allah, ya san addinin musulunci, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abin da ya rage nashi shine aiki. Bayan ya yi aiki, sannan wata waso bil haq, sifan nan ta waɗanda suka samu nasara sun zama masu wa junansu wasicci akan aiki biye da wato ainihin karɓar ilimi, su ne musu wato ainihin wasicci da aiki da gaskiya shine ilimin nan. Sannan wata waso bis sabri, suna wa junansu wasicci da haƙuri da jurewa a bisa ga wannan hanya. Da haka bayan Allah, ilimin addinin musulunci ilimi ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, kuma wasu suna ɗaukar wannan ilimi suna sassautar da wato a himmarsu wajen neman ilimin addinin musulunci. Yayin da za ka samu mutane na ta ƙoƙari suna neman ilimin duniya domin su samu sunaye, wannan daga wannan mataki na diploma ko na NCE zuwa matakin digiri, daga matakin digiri zuwa matakin digiri na biyu shine masters, daga wannan sai matakin digiri na uku shine wato ainihin PhD. Me yasa? Saboda suna son a dinga ba su waɗannan title a duniya. Kamar yadda kuka ga ana ba mutane waɗannan matsayi da mataki a nan duniya, haka ne za a ba waɗanda suka yi aiki da iliminsu mataki a ranar alkiyama. Su ba suna da mataki iri-iri, amma kuma yau saboda ƙaramcin tunani da kuma rashin fahimtar mu da gane ƙimar ilimin addinin musulunci ya samu sassauce. Daga mutane, mutum da hurhura da komai, yana ƙoƙari ya je digiri na biyu ko ya digiri na farko, saboda mi? Saboda wurin aikinsa daga martabarsa. Amma baya tunani ya ƙara ilimin addini saboda ƙara kusanci wurin Allah, saboda a ɗaga martabarsa a wurin Allah, ya samu ɗaukaka, ya samu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Baya son wannan. Wabitali ma saboda rashin neman ilimin addinin musulunci muna samun wasu suna rayuwa kusan shekaru 60 ko 70, sai ya zama bambancin su da dabbobi da suka shigo duniya gwamma ma dabbobi da su. Wata rana a gadon asibiti an samu wani bawan Allah yana kwance baya da lafiya, gab da ƙarshen rayuwar shi, sai kiristoci suka zo suna wa'azi. Da suka zo suna wa'azi, ba su kawo, sun kawo ga gadonsa, sai suka ga alamun musulmi ne, sai suka kauce. Sai ya ce waɗancan ba za ka ce ai kiristoci ne, miya aikinsu wa'azi suke, amma sun ga kai musulmi kake, shi sa ba su ba. Ya ce a kira su, babu bambanci tsakanin addinin musulunci da addinin kirista. To kun ga wannan a ƙarshen rayuwar shi ya faɗi haka, kuma suka taho bayan 'yan sa'a, bata wuce sa'a ɗaya ba, Allah ya aiko mala'ikan mutuwa ya karɓi rayuwar shi. Wannan ya rayu saboda rashin ilimin addini, bai iya bambanta tsakanin musulunci da kafirci. Afa man kana mu'minan kaman kana fasikan.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
To gashi Ubangiji ta'ala yana cewa afa man kana mu'minan, wanda ya zama mu'mini mai kadaita Allah, wanda imani da addinin musulunci, ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya imani da ranar alkiyama, yana daidai kaman kana fasikan, yana daidai da kafiri wanda bai imani da Allah ba, bai imani da manzon Allah ba, ya imani da akwai alloli da yawa, amma shi ya ce daidai suke, da haka sai ya mutu kafiri. Allah ya sauka.
Amin.
Saboda haka bayan Allah, rashin ilimin addinin musulunci, wato ga mun ga wannan shine misali na farko wanda yake nuna muna aibi da wato da rashin sanin ilimin addini yake sanya mutane da yawa. Da yawa daga cikin mutane sukan faɗi maganganu wanda suka fitar da su addinin musulunci, ko su aikata wasu ayyuka wanda suke fitar da su daga musulunci. Ba komai yasa haka ba sai rashin sanin ilimin addinin musulunci. Amma mutumin da ya san ilimin addinin musulunci zai samu kariya. Ga shi rungurungun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana wato game da ilimin addinin musulunci. Manzon Allah yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, wanda Allah yake so da alkhairi zai fahimtar da shi, zai ba shi fahimtar addinin musulunci. Allah ka ba mu fahimtar addinin musulunci.
Amin.
Kuma mu fahimce shi kamar yadda manzon Allah ya zo da shi. Ba fahimtar addinin musulunci bai bai ba. Allah ya ba mu ikon fahimtar addinin musulunci kamar yadda manzon Allah ya zo da shi. Wanda duk ya samu haka, to wannan ya samu babban alkhairi. Ba a ce wanda ya samu dukiya shi ne yake da alkhairi, ba a ce wanda ya samu magoya baya ba, ɗan siyasa ne ko wani basarake ne ko wani manomi, duk Allah ta'ala bai gaya mana sun samu nasara. Wanda suka samu nasara su ne waɗanda Allah ya fahimtar da su addini, don su ne za su samu kukuta a ranar alkiyama.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Na'am.
ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
Na'am.
كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
To Allah subhanahu wataala yake cewa wa man yuridillahu, wanda duk Allah ta'ala yake nufi da alkhairi, yashrah sadrahu, zai Buɗe ƙirjinsa, zai fahimtar da shi addinin musulunci. Wannan yana daga cikin alkhairin ilimin addinin musulunci. Allah ya ba mutum fahimta addinin musulunci kuma ya fahimce shi da kyau, fahimta irin ta magabata, ba fahimta irin shi yadda zai fahimci addini ba wanda zai kawo mutane rudani. Kamar da Shehu Usman yake cewa duk wanda ya koyi ilimin addini don ya fahimci addinin Allah kuma ya bauta ma Allah da wannan ilimin addini, ya yi kira a gane gaskiya, to ya huta, an huta da shi, madalla da shi, madalla da ilimin da ya karanta. Amma wanda ya koyi ilimin addini domin ya sarrafa da jama'a, ya rudar da jahilai, ya kawo rudani a cikin al'ummar musulunci, to wannan ana cewa da shi halaka ta tabbata gare shi, bai huta ba kuma ba a huta da shi ba. Allah ya kare mu.
Amin.
Saboda haka wanda ainihin Allah baya nufi da addini da alkhairi, ya ja'al sadrahu dayiqan, Allah ta'ala zai sanya kirjinsa ya zama kukuntacce, ka annama ya sa'adu ila sama, kamar shi zai zamo zai tattakiya ne zuwa sama. Kullum zai ji bai son addinin musulunci, kullum bai da sha'awa ya je majalisi, irin wa'azi wanda bai burge shi. In aka zo aka da an tashi masallaci aka ce bismillahir rahmanir rahim, sai ya ji kamar wato an kunna ma zuciyar shi wuta. Allah ta'ala ya kare mu irin wannan rayuwa.
Amin.
Don haka wannan irin waɗannan su ba za su samu nasara ba, domin Allah ta'ala ya gaya muna yadda ake samun nasara, wato hanya guda ɗaya ce ake samun nasara. Wa man zuhziha 'anil nari.
ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
To Allah ta'ala yana gaya muna ga wannan ita ce nasara, wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka nisanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to wannan ya samu nasara. Wa mal hayatu dunya la mata'ul ghurur. Jin daɗin rayuwar duniya bai kasance ba.
Kuma jannata ba jannati ba.
Ke jannata.
Saboda haka wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Jin daɗin duniya bai zama ba sai rudi, rudi ne kawai. Yau a kira waƙa da wanga suna, gobe a kira ka da wanga suna. Sunanka na ƙarshe zaka gane sunanka na ƙarshe lokacin da ka bar duniya. A lokacin da ka bar duniya ba za a taɓa cewa ku kawo alhaji, ku kawo mallam wane, ku kawo sarki wane ba, sai dai a ce ku kawo gawa wane. Ina gawa take tashi? Ba taɓa ambaton sunanka, sunanka na ƙwarai za ka gane shi. Saboda haka Allah ta'ala muna roƙonsa ya kyautatar da zukatanmu, ya ba mu jajircewa akan neman ilimin addinin musulunci.
Amin.
Jama'a, ba a makara ba, ilimin addinin musulunci ƙofar sa buɗe take. Kan mutum ya ce a'a, aini muradi na in ana magana ilimin addinin musulunci a kawai sai yara ne. Ba wannan ba tsarin addini ba ne. In muka dubi manya-manya daga cikin sahabban manzan Allah, sun koyi ilimi da girmansu da shekarunsu. Mutane sukan tashi su tattakiya, mutum ya shiga musulunci amma yana neman hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana neman ayoyin Alkur'ani. Kila ya ji wani ya san sababin nuzul na wata aya, amma sai ya tattakiyar wata ɗaya, wasu wata biyu, domin ya nemi ilimi, ya ɗauki guzurinsa ya yi tahiyar wata guda ko wata tahiyar wata biyu. Wata rana babban malamin hadisi ya zo yana karanta wa mutane hadisi, ya ce irin wannan hadisin da nake karanta muku, a lokacinmu mun zama muna tahiyar wata ɗaya, wata biyu kamin mu nemo shi, amma yanzu gashi ina baku kuna karɓa a haha, cikin sauƙi kuna karɓa. To yau ga hanyoyi nan buɗe na koyon ilimi. Akwai hanyoyi da yawa wanda za mu koyi ilimin addinin musulunci. Ga kafafen yaɗa labarai nan, ga kafafen rediyo, ga wato abin nan wayoyin hannu da muke da, wanda za mu yi ƙoƙarin mu saka karatuttuka na malamai domin mu fa'idanta, mu ribantu da lokacinmu. Lokacin nan da muke gani lokaci ne wanda idan ya riga ya yi na ajalinmu, babu wani abu da za a ƙara muna. Allah ta'ala riga ya gaya muna, ya ba mu wannan kyautar lokaci.
إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Don haka Allah maɗaukakin sarki yake cewa idan ajalin rayukan 'yan adam suka zo, to fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun, ba a jinkirta musu sa'a guda, sannan kuma ba za a gabatar da wato ɗaukar rayuwarsu ba kamin ajalin su yi. Da haka muna da lokaci, mai ƙoƙari mu ribanci lokaci, mu kuma wato bayan mu ribanci lokacinmu, sannan mu yi aiki da iliminmu, wato shine abin da ake buƙata, ba tare ilimi ba. Duk abin da ka sani, an tambayi Abdullahi dan Mas'ud, ya ce mun zama muna koyon ayoyi biyar a wurin manzon Allah. In muka koyo su, za mu fahimce su, za mu san fassarar su, sannan za mu yi aiki da su, sannan mu sake dawowa. To wannan shine muradin ilimi. Amma ina ba fa'ida ga ilimin da mutum zai zo ya koya, sannan kuma wato ya zama bai aiki da shi ba. In aka zo aka tambaye shi me ya hujjarka, sai dora wato ainihin dabirta, saboda dama ilimin daban, aiki daban. Wannan babu fa'ida. Muna roƙon Allah ya sanya masu aiki da iliminmu. Ana nuna min lokaci yayi. Allah ya fa'idantar da mu, Allah ya ɗaukaki musulunci da musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna farin ciki shaida muku cewa a wannan taro akwai shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Sokoto baki ɗaya, Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari, mune mashi barka da zuwa. Akwai Sheikh Usman Abubakar Baliyo, jami'in watsa labarai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, yana nan tare da mu. Malam Umar Abubakar Zomawa, shugaban masallatan Juma'a da masallatai gabaki ɗaya na ƙungiyar Izala na jihar Sokoto, yana nan tare da mu, mune musu barka da zuwa. Akwai Dr. Murtala Hanafi, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Sokoto South. Muna tare da Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi, shugaban ƙungiya na Bodinga Local Government. Muna da Malam Muhammadu Baba Sokoto, wanda aka fi sani da Elda, dattijo, dattijan arziki, duk inda muke gurin wa'azi yana tare da mu, Allah ya ƙara mashi lafiya. Muna tare da Dr. Abubakar Muhammad Bande, National Deputy National Organizing Secretary na ƙungiyar agaji ta ƙasa baki ɗaya. Barka dai, mune maka barka da zuwa. Alhaji Ishaq Jibril, Deputy Director na ƙungiyar agaji na jihar Sokoto gaba ɗaya, mune musu barka da zuwa. Dr. Umar Muhammad Darhela yana nan tare da mu, da Alhaji Muhammad Kabiru Zurmi, da shugaban Jibwis na Wamako yana nan tare da mu, shugabannin Jibwis daga Yabo Local Government, muna muku barka da zuwa. Alarammomi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, su ma muna nan tare da su, musamman shugaban alarammomi na ƙungiyar Izala, Alaramma Muhammad Awwal Adam Ɗauran Sani, da mataimakinsa Alaramma Usman Muhammad Tagule, duk muna nan tare da su. Taro yayi taro, shugabannin Jibwis, shugabannin media na Jibwis suna nan masu yada labarai. Kuma muna son yan uwa su sani cewa duk wanda yake da babban waya kuma yana son ya ga wannan karatu da ake yi, to daga ya buɗe Facebook ɗinsa ya dangwala ya yi searching Jibwis TV Sokoto ko Manara TV Sokoto ko Rahama TV Sokoto ko Sautul Huda TV Sokoto, dukkanin waɗannan wa'azin da ake yana gani. Muna tare jama'a, Allah ya samu dace. Saboda haka akwai lambar waya wanda bayan an ƙare wa'azin nan gaba ɗaya, in kana son a turo maka shi, to ka dangwala wannan wayar, saboda ka ɗan yi sallama kawai in an ka ƙare. WhatsApp ne, a rubuta 070, 070 kenan, sai a sa 37255422, 07037255422. Da zaran ka dangwala wannan lambar ka tura sallama, za a turo maka da wa'azin insha Allah. Bayan haka, shugabannin agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna suna nan, manya-manyan da kuma ƙananan, Allah ya sanya albarka. Imam Khamis Muhammad Fakon Idi, babban limamin masallacin Juma'a da ke Gwiwa Eka. Sannan akwai Imam Bukhari Ibrahim Bazza. Sannan akwai babban limamin masallacin gari na wannan gari na Mil 10, shi ma mune masa barka da zuwa. Kai jama'a dai, taro yayi taro, Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Ina ganin kila ba sai an faɗi sunan kowa ba saboda lokaci. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, ya biya mana bukatunmu baki ɗaya. Zan mai da abun magana ga shugaba.
A'a, na abin da masha Allah. To masha Allah, barakallah, Allah sa Allah ta zama kuma a gare ku. Allah sa mu fa'idantu da amfani da wa'azin da ke gudana. A ɗaukace masu da kai wannan wuri yanzu, malaminmu na gaba ga ci gaba da wannan wa'azin shine Ustaz Bukari Ibrahim Bazza tare da Alarma Muhammad Aliyu Mubarak Aliyu. Alarma Mubarak Aliyu, sai ka halarta wannan membari. Ustaz Bukari Bazza shine zai zo ci gaba da wa'azi insha Allah. Allah albarkaci rayuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.